بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يو 27 hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin Suratul Baqara, aya ta 208, wacce take cewa ya ayyuhal ladhina amanu. Akwai matashi abu? To, thumma jama'a ta'ala al-muslimina al-mu'minina minhum wal munafiqin. Tafiya ta tafi sai Allah ya tattaro kiran mu'minai musulmai masu imani ainihin daga cikinsu da kuma munafukai tsantsa. Wa khatabahum bi sifatil iman, ya kira su da siffan su zo su imani. Idan aka gaskata Allah gaba ɗaya komai ya tsaya, ai komai ya daidaita. Amma kullum muddin akwai tsulla-tsulla, wannan munafuki, wannan mai imani, to dole ko an haɗa tutsu don an yi ta tsallen baɗaki kenan. Maganan kintsu maganan a haɗu bata taso ba, tun da zukata ba ɗaya ne ba. Jikinkuna ne suka zama ɗaya, maganganu suka zama ɗaya, amma a cikin zukata kowa na da tunanin abin da yake so ya cimma, ai kuwa ba za a haɗu ba. Jiki don ya haɗu, zukata ba su haɗu ba, wannan za a gani a fi ana fara tafiya daban-daban za ka gani. Yanzu baka gani ba yadda muke kabbara, kabbara wannan ya ta zama daban. Wancan ce Allahu akbar, wannan ce Allahu akbar, wannan ce Allahu akbar.
Duk kusan kaga zukata ne ba kyau. Inda zuciyar na da kyau za a tafi bai ɗaya. Yadda liman yayi liman ake kallo. Da kullum na maganar liman ake kallo, har yanzu haka ne. To idan ka kalli liman sai kai ƙoƙarin saiti da ɗan uwanka. Kai ba liman ba ne ba. Liman ne kaɗai zai yi aikinsa farko ya gama. Allah bashi daga nan ma musu su taho bai ɗaya. Dole ba za ka kalli liman ba a fassar a kalma wajen furtawa kai tunani za ka yi sauti, za ka yi sauti da liman da sauransu, amma sai ka haɗa bi ka samu da kai da ɗan uwanka ku taho tare. Liman shi kaɗai ya ce Allahu Akbar, in ma bai ƙarasa ba ku bashi ya ƙarasa ƙasa tukun. To daga nan ma mu sai ku yi sauti ɗaya. Ka yi ƙoƙarin kada ka tsaya a baya, kada ka yi, tun da mamun nan kowa irin kabbarar liman yake sai yi ba ku haɗin kai. Kada misalin a ce maka, a to shi kenan liman ya ce Allahu Akbar. To kai kuma an ka tashi sai ka ce Allahu Akbar. Zai daidai? Mamu kowanne zai yi Allahu Akbar. To kaga liman kai in ya ce Allahu Akbar. To mamu haka za su taru gaba ɗaya bakin su tafi a sai Allahu Akbar su tafi daidai. To wannan shi ke nuna zukata manufa iri ɗaya ne. Amma in ba haka ba za a iya samun baragada. In kana kula za ka samu mai kawo baragada. Wasu 'yan tsiraru ne. Ba su wuce biyu ko uku, kuma shi kenan sai ka gani ɗayan nan in ya burkuce ya nashi daban komai ya kwaɓe. Amma in aka tashi aka taho gaba to za ga komai na tafiya ɗaya ɗaya. Ba Allah yana son masu yin sahu har rantsuwa yi da sahu. Wasafati saffa. To me aka nufi? Sauti ya yi sahu, gaɓaɓuwa sun yi sahu, zukata za su iri ɗaya. To za ka je wani lokacin kana ƙaunar ɗan uwanka, ɗan uwanka yana ƙaunar ka. Amma kana kallon shi a sarari, ga irin yadda ke kallon shi, to a sautin ka sai bayyana daban kuke. Saboda karan dole abun yi sai na ji daɗin maganan da na ga an bani labari wani guda ɗaya wannan suna ba da training wa 'ya'yansu gwargwado irin wannan, 'yan tsakiya sun same su. To sai na ga wani mutum bai ma fai zama ba sosai, mun je mun yi sallah da shi. Da muka yi sallah da shi, malam ya ban ni ban ɗauka ma ya ji wannan maganan ba, don ina ɗaukan irin wa'innan suna daga cikin wanda ba su abun nan ba. Amma lokacin da na yi ruku'u sai da na bari na yi ruku'u gaba ɗaya sai na gan shi ya taho. Zan tafi sujada, na yi sujada na tafi Allahu Akbar ta tsinke kafin in ƙarasa ƙasa, bai taho ba sai da goshi na je ƙasa sai ya taho. Shi ne abin da ake magana. To kai da ire-iren ka ai da an gama aikin. Da an gama kullum muna magana abu ɗaya, abu ɗaya, abu ɗaya ya gagara. Wannan abu duk duniya da kaga ana tafiya tare a musulunci aka koya. Aka koyi saiti, a shirya a tafi guda ɗaya. Ko wannan misalin a ce maka ana tafiya a ce a taka iri ɗaya, don in ka shiga irin wannan takun za ka daɗe baka iya ba. Don za ka harba ƙafanka baka san an harba ba, ka tsaya a harba kai ka tsaya a baya, za ku ka sha ƙwala. Za ka ƙwalu. Sai dai wancan duniya ne, amma Allahu yuhibbu alladhina yuqatiluna ba aya na ka ba larabci kawai na yau. Yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihim saffa. Ma'anan ake lura. Zukatansu a sahu, aikinsu a sahu, motsinsu a sahu, tsayawansu a sahu. Magana ɗaya za su faɗi. Mai kama da juna, tunda kowa yana lura da abin da, tunda sun kalli malamin su duk suna kwaikwayon malamin. To kaga ba za a samu daban ba. Wannan ya harba, wannan in an jima ya harba, wannan ya bari in an gama. Har yana daga cikin muka ce ba za mu yi kabbara ba sai duk an shiga sahu, saboda kabbara ta zo bai ɗaya. Ba zai zama an liman ya yi kabbara ba, mafi yawa sun yi kabbara, wani riƙe kalmansa sai can an jima tukuna ce Allahu Akbar. To menene? In kai a cikin jama'a Allah ya ji, kuma Allah na son masu haɗin kai.
Kai kuna karantawa, kun karanta yadullahi ma'al jama'a. Taimakon Allah na tare da waɗanda suka haɗu suka yi, suka tafi tare. Kaga mutanen nan ba a san inda suka je suka ƙaƙulo abin da suka ƙaƙulo ba. Yau in kuna son a ba ku bashi a gwamnati sai ku haɗu. Ko? Ku haɗu. In kun ga dama ku sa masu ƙungiyar suna, ku tare dai ku ce kaza, amma sai dai kila a ce banda addini. Banda addini, ku zama 'yan anguwa kawai ba ruwanku da addini. Gwamnati tana tare da ku idan ba ku da addini, amma har kuna tare da addini a'a ba ruwanta. Ba ta so a zarge ta, tana goyon bayan wani addini. Ku haɗu ku ce ku 'yan anguwa ne. Ku ne 'yan anguwa kaza, ko ku ne masu sayar da doya, ko ku ne shugabannin dankali, ko ku ne shugabannin kaza, kuna so a ba ku bashi. In kuka haɗu kuka rubuta aka karɓi 'yan takardunku, aka je aka ga gonakanku, aka je aka ga menene, sai a haɗa a dunkula a baku. Ina ɗan adam ya samu wannan hikima? Ina ya samu wannan hikima? Ba zai ba da bashi ba sai kun haɗu. Shi ko Allah tuntuni faɗi taimakonsa na tare da wanda suka haɗu. Kaga aiki ya gamu, wannan na daban, wancan daban, wannan daban, wannan daban, sai Allah ya ƙyale mu. Ya ƙyale mu. In kuma akwai wanda yake yi da gangan, to lamari zai shafe shi shi kaɗai. In an ci gaba, mu'uzami sun yadda ɗaya ko biyu, tunda annabi kansa ya zauna da wa'yancan mutanen. Kuma ya ci nasara a kansu, zamansu a ciki tunda ba tare da su yake ba, ya ci nasara. Da shi ma za a murɗa a ci gaba tafiya a gani. Kullum abu ɗaya gagara. In an za ka yi ka kiyayi kabbaran wannan da kabbaran wannan, amma ta liman kuka fara kiyayewa har kuka tabbatar da ya gama, ya gama, to za ku taho bai ɗaya. Kuma za ka sai ta ko da misalin wajen amin, kada a riga ka, kada ka riga. Kada ka bari kai sai a ƙarshe za ka yi naka. A'a, liman ya gama fatiha ya ɗauke numfashinsa, to ku auna ku fita gaba ɗaya. Za ku fita da liman gaba ɗaya. Idan har ka bari liman ya gama na baka ciki, baka tare da mala'iku, baka tare da liman. Shi yasa kullum to ma mu masu karanta irin su igasa, yaya za a ce ba mu fahimci wannan ba? Shedan zai sunsune ka. Idan kana da lalace zai ce tsaya baya. Ka yi abinka kawai ka sa su same ka daga baya. Kamar ne misalin a ce maka ka yi sujada ka gama liman ya da kai. Aka ga ba ana so ne da ka jira liman ba. Kada ka bari a gama kai kuma baka shiga ba, za a jira ka. Ba washe ma ce jirgi bai jiran wani. Tunda su mala'iku suna yadda kake auna liman, Allah ya ba mu labari ta hannun manzo Allah, haka mala'iku ke saita liman. Yana farawa za su tafi tare, ina gama wasu mala'iku sun ɗauke na ku kaɗai kuke ta tai. Hi isa ai kaga don a samu irin hatta jan numfashin a aune yake. Har ka shidda ka kore kenan, tunda aridul lissakon ne. Ana iya harka huɗu, in ba masani ba ba zai gane huɗu kai ba ko shida kai, sai masanin abun. Harka in ka tashi zaka yi amin, zaka ce ami amin. In ka motsa yatsa sau kaza ka same shi. Motsa yatsa ake kirgawa. Baka ganin kana kallon inji na kamar tofi tu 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 kana tsayawa sai tsaya. Eh, zaka yana tofa wani abu tu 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 tu, in ni ƙarfin ka yawa ya ƙara tsawo. Yana auna sautinka, yana auna irin tsawonsa, sai da yake lamba kaza sautin tsawonka. To haka nan za ku yi abin ɗin. Ibada ce, addini ne, baya karɓan yadda ka ga dama sai yadda i ga dama. To kuma,
Ni fa na kasa gano yanda zan yi. Yanda in ka ce wala dhalin ɗin nan, ka bari tukunna.
Eh.
Sannan abun nan.
Yawwa, sannan
Wani kafin gaba gama ma ya riga, to ya za ka yi da shi?
kana gama in ka ɗora ni ma.
To a tafi tare.
Yawwa.
Kaga yanzu misalin, kaga ai lokacin da kuka yi daidai muka ce, na ce sami Allahu liman hamidahu, da ni da ku za mukan ɗoro in biyo ku rabbana wal hamd. Eh, to amma kafin ma zo kun gama. A kin yi ne aka yi. Ai ka kai fareti. Haka ake yi. Za ka riga coach ɗinka. Yara sun je su ma irin wannan ba za su je su ga gwamna yan firamare, za su je su ga gwamna, sai an yi kwana da kwanaki suna fareti. Ya ga tafiya kujil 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 kujil, in an musu ihu ku su tsaya kyaf. In an ce su juya su juya. In an ce su zagayo su zagayo. In suka zo daidai kan inda shugaban ƙasa yake, kowane daga hannun shi. Za ka ga sun ɗaga gaba ɗaya. Ka duba rishin gagara irin ta yara da sauransu, ba zai bari ba shi ta wuce aka ita tafiya sa. Za ka gani lokacin da su wani ma ko kallon wani bai ba, amma ya san yayi daidai bai kallo. Kuma sannan har kana kallon wani ɗin ma shi kansa, tun da dai abu nan an auna shi, an ce can in an gama das hau inda kake hawan nan haka kuwa yake hawa, za ku ji kun hau daidai. Amma an ka riga su hawa suka zo daga baya, to sai dai ka tsaya ka riƙe da ka dinga la akbar, ka shiga dauri. Da haka ma in ka shiga dauri to ishiru. In Allah taimake ka gaba ka gyara. Amma wannan kam kayan mistake ɗin ladan. Yadda haka za a bi abun haka shine ice sai an masa irin wannan. Duk abun da ake faɗi ɗin na tambaya a ina yake. Littafin da ka karanta nan shi za a ɗauko maka. Ba za ka wani littafi ba, gashi a littafi kaza. Amma alhamdulillah yanzu muna cikin muktasar. Kuma tun kafin a zo sharhi, ai kun je da abin ke fita. Don muktasar ɗin shi ba wannan karan Allah ya sauƙaƙe shi a wannan abin ɗin. Na ga dai kila da insha Allahu yadda ake buga shi ɗin nan yana fita sosai. Don da za ka ga tun ma tambaya ma ba a yin tambaya sosai. Wanda tambayan kuma kowa zai maka tambaya, zai tambayan ganewa ne, yana sai san ina za a shiga. To kaga ran da aka zo wajen kwankwance shi za a sake ƙarawa ƙasa. Wani lokaci sai kaga mutum ana cewa ai dokar sarki ba ta wuce kwana 3. Sarki ne na duniya. Amma dokar Allah ta wuce shekara miliyan. Mutane ne suka tashi musamman Bahaushe. Ya kusa taɓa yadda ba kai sa koma wane ne wannan? In ya gama buga bugansa ka bar shi kwana 3. Daga nan sai ga ya koma inda yake. Ya koma al'adarsa ta farko. Ya koma gidansa na tsamiya, angulu ta koma gidanta na tsamiya. Ko ta tashi za ta dawo. To ha ba haka ne ba, idan ka gyara ka riƙe gyara. Kaga yanzu in aka sake kwana 3 kwana 2 zaka an koma guje-guje. In an yi magana kwana 1 kwana 2 sai ka ya miƙe. In an gama kwana 2 kwana 3 sai ka an koma guje-guje. Babu wani aiki fa a gabanmu muhimmi sai wannan sallar. Mahimmancin ta yasa sai da annabi ya je sama, sama da saman bakwai ya je. Ya gano abun da bai taɓa gani ba, kansa yana cewa abun da ya gani ba zai siffatu ba. Ga abun ya gan shi ya gane shi, amma ba abin da zai kwatanta muku da shi a nan, banda ma aljanna. Tunda bishiyar ce aka ce fa gashaha ma gashaha. Wani abu ya lulluɓe ta, wani yaya yake ce ba zai siffatu ba, ban taɓa ganin irinsa ba. Babu wani abu da zan siffata muku shi a nan. To ka wannan ake a ɗauke shi da muhimmanci. Abun bakin ciki kaga ɗan bid'a ya riƙe abunsa gam. Wanda doka ta zo daga sama, addinin ka an soke, manzon ka ma ya ce addini na idan Muhammadu ya zo an soke, ku bi Muhammadu. Mun yi da Allah in gaya muku haka. Bai soke ba, ya riƙe gam, yana kashe biliyoyin kuɗi akan wancan addinin din. Saboda hasada, kai kuma ga naka, kai kuma ka zama gallafiri.
Kullum ake magana juma'a a zo da wuri, akwai lada da ake samu. Ba wai sallar juma'a ce kaɗai manufa a zo a yi sallar juma'a ba, akwai abubuwa ba ma huɗu ban ne ba kaɗai, zaman kansa na cikin masallaci yana da wasu lada da wasu menene, kuma kai ladan kake nema, aljanna kake nema. Ko wani lokaci kana gyara mutane, wani na gyara masu. Kana gyara, wani na gyara musu. Ai lokacin da aka ce kai ka zo mai gyarawa gaba ɗaya, to dole a haƙura da irin naka. Sai dai a yi fatan haƙurin yi maka nasiha, to ka ga dai kaza fa, ga fa abun nan yadda yake, naka fa ya zaƙe, a'a naka yayi kaɗan, naka yayi yawa, naka yayi kaza, to shine sai a zo a same ka ce maka to gyara. To amma kana gyara shi ma yana gyarawa, to cikin gwanaye nawa ake da su? Ko Bahaushe ya ce ba a sarki biyu a gari. Da aka yi a garinmu yanzu ai garin na burkuce. Kowa ya sani da ɗan garin da ba ɗan garin ba ya san garin na burkuce ke yanzu. Da hanya dai ta karya musulmai ta gama tabbata. An riga an karya an doki ƙashin bayan garin namu. Don ba alheri ne ba wannan ya koma ya ce ba a isa ba, wannan ma ya koma ya ce ba a isa ba, wannan ya yi hawa, wancan ma ya zo ya yi hawa a ce ba kaza kaza. Da makiya na nan na dariya gefe ce ƙarya ta ƙare. Yanzu ka ji da kanka tukun. Kana motsi ya ce a to sai mu tabbatarwa da wancan, kai mu kore ka. Kana kaza ce au haka ne, to mun gane ka. Ai dama mu ne muka ce ka tsaya kawai, muna bayan ka. An karya ƙashin bayan garin. Tun nan aka karya wannan sarautar, ai komai ya ƙare. Ga ta nan bogi ba wani aikin kirki take ba, amma tana da kwarjini da Allah ya bata. Saboda haka nan an huda an ga jini, sai dai kowane gari kawai haka ake so za a yi. Wani gari ma su ma za a ƙirƙiro musu, can ma za a ƙirƙiro musu, in an jima wani abu ya auku. Yanzu duk inda sarki ya mutu shi ke nan garin ya ɗauki wuta. Hmm? Lasifikan, ai suna ji masu lasifikan. Na'am, kila kai magani ko?
Kamar wajen amin ɗin nan, wani sai da liman da imamu kusan duk haka shida ake yi.
Eh, eh, shi da ya kamata.
Sai wasu sai su yi haka huɗu ko uku.
Wani biyu ne ma, biyu suke, galibin harka biyu suke.
To su shiga
To ina fa, ai kaga magana sun shiga ba yadda ya kamata ba. Amma amin ba wajibi ne ba, amma ana so a karɓa ai. To annabi ba a karɓa ibada sai yadda annabi ya ce. Shi kuma ya zo ya yi bayani. Wancan ya ce shi ba abun nan ba, ya shiru abun sai ci gaba da yadda yake so, yadda ya masa daɗi. To aka ga ya za a yi masa. Idan misali mutum ya saba da wata ɗabi'a, ai kaga in an faɗa masa za a samu kwanuka ina kuskure, kwanuka ina kuskure, yana gyarawa, wani daidai, wani bai daidai ba, to da haka zai koma daidai. Haka nan yake daidai yake tafiya, ba ka yin kafin, sannan kuma ba za ka bari sai an yi nisa kila liman ya kusa gama nashi ko ya gama nashi ma sai ka wurga naka kawai a ciki gashi nan Allah. To yanzu kam ya yi ku Sunusi. Wa khatabahum bi sifatil imani allati yad'unaha, wanda suke da'awanta, tunda kaga da musulmi mumini da munafiki duk da'awan imani suke. Musulmi mumini da gaske ne, wancan ko da baki ne. Mu je a raka mu ga inda jirgin zai tsaya, in dama ta samu a fasa a huta, in ko babu dama to sai a ci gaba da rakawa har ran da daman za ta samu. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fis silm, masu imani ku shiga musulunci gaba ɗaya. Ma'ana ku ba da kai gaba ɗaya, in an ce a tsaya a tsaya, in an ce a tafi a tafi, in an ce a ci a ci, in an ce ka a taɓa ba za a taɓa ba. In an ce sunkuya sunkuya daidai lokacin da ake, ai ake cewa idan aka ce i kaza sai ka nemi yadda za a yi. Amma in aka ce bar kaza yanke shi kawai za ka yi, ko kana tsakiya. Don haka nan i kaza ya fi wahala.
Sai ka nemi yadda ake yin sa, da yadda ake sarrafa shi, da yadda ake abun nan ɗinsa, da yadda iya inda ake so ya tsaya, kakka daɗa, kakka rage, daidai iyaka ka tsaya tsaka. Lokacin da muke karatun Minhajul Qasidina, ai mun je wani malami ke cewa a duniya babu mai wahala irin ka tsaya tsakiya. Ko? Ka tsaya tsakiyar nan, ka fito a tsakiya ka tsaya can. Kada ka yi gaggawa, kada ka yi menene. Aka ce ga sirri, shaiɗan abin da ya ce kowa in an ganka da zafin nama ce tsallake su. Falla da gudu. Idan an ganka da lalace sai ka bari sai an gama ka shigo da kyar. Ko abin hato haka, duk a tafi a bakka, ka biyo daga baya. Wanda ya bi daga baya an rushe shi. Wanda ya wuce gaba shi ma an rushe shi. Za a share bayan nan, a share gaba sai 'yan tsakiya su ne masu tsira. To kullum a rayuwanka abin da za ka yi, a za yi da in yi tsaka-tsaki, ban tsananta ba, in wuce ƙarshe kenan, ban tsaya a baya a baya ba. To don haka naka ce fisilmi, fil Islami ne. In kun shiga gaba ɗaya ba ka zaɓin nan ina son shi, nan ba na son shi, nan yayi kaza, nan yayi kaza, mu mu tsinti wanda muke ganin daidai ne mai aiki da shi. In musulunci gaba ɗaya duka gaskiya ne. Kuma kowane rayuwa ake so a canza ta. Allah ji Bakar Gumi. Ya kan ce ka baro al'ada ka dawo yadda musulunci ya ce. Duk abin da ka saba da shi a ƙabilarka, duk abin da ka saba da shi a gidan iyayenka, duk abin da ka saba da shi a mu'amalolinku, duk abin da ka yanke shi gaba ɗaya, yanzu kai aikinka ya Allah ya ce. Sai ka yadda ce. Idan baka sani ba, sai ka nemi sani daga malamai. Su kuma malaman da za su sanar da kai, alladhina yadulluna ala ta'atillahi. Saboda kana sil fi silmi, ainihin ai bi ƙasar sini wa fatahiha, ana ma karanta shi da fataha. Shine yake cewa ainihin qara'a Nafi'u wa Ibn Kathir wal Kasa'i wa Abu Ja'far bi fatahi sin fi salmi, daidai ne qira'a. Wa qara'a al baquna bi kasriha as-sil, ay al-islam kafa, gaba ɗaya musuluncin za ku karɓa. Rayuwanku za ku canza ku yi ta yadda Allah ya ce. Ko ka saba da wani abu, ka tsinci kanka wannan abun da kake ba daidai yake ba. Hal min as-sil ai fi jami'i shara'ihi, dukkan shari'o'insa ba zaɓe, ba demokuraɗiyya ne ba, ka saurari wannan, ka zaɓi wannan, ka saurari wannan. A'a, haka za ka yi shi gaba ɗaya ba zaɓi a dokar Allah. Saboda shi Allah daidai yake, ba wanda ba haka yake ba. Iyakaci a ce maka wannan dole ne, wannan ba dole ba ne ba, amma suna da lada, umarninsu darajarsu bai zama iri ɗaya. Akwai na harko? Falwajibu alal muslim, abun da ke dole akan musulmi duk wurin da yake, an ya akhudha bi shar'il hanifi kullihi, ya me yake da suna, ya kama shari'ar musulunci gaba ɗayansa. Tunda Qur'ani tibyanun likulli shay, ma'ar rida wat taslimi, tare da yadda da sallamawa bi hukumillahi ta'ala wa atiqadi haqqiyatihi, kuma da kudure cancantan hukuncin Allah ala kulli hali. Duk yadda aka faɗi to na Allah ne daidai, na sauran duk wanda aka kawo ba daidai ba ne ba. Shi isa ba a ana kawo ce me isa aka ce haka ba ga kaza ba, me isa za a ce kaza, to an yi me ya bata shi. Ya subhanallahi, mu ba mu san komai ba, annabi ya zo ya ce ga yadda za a yi, ba mu duba illa. Shari'ar musulunci za ka iya gano illan in a sarari take, wata illan ba za ka gano ta ba. Sai ka yi shi ta abu na abin da ka gane ga hikiman kusa da shi, sai ka yi shi ala basira ce. Abin da ya zo baka gane ba, sai ka nemi ya Allah ce, to sai ka yi yadda Allah nan ya ce. Bai sai da yadda Allah nan ya ce, kai za ka yi kuskure amma Allah baya kuskure.
Idan kai kuskure hisa aka bar littafi, sai ka dawo kan littafin. Na yi kuskure kaza, eh to gashi haka yake, to na dawo kai. Iyayen nawa su ma kan wannan ɗin suke. Shikenan mu koma inda muka taso ko ani wala tattabi'u khutuwati shaitan. Kada ku yadda ku bi hanyar shaitan. Shaitan batar da ku yake. So yake ku bata, ku tattaru a gidan jahannama. A gaban mahaifinmu Adamu alaihi salatu wassalam ya nuna jara'a akan babanmu. Allah ya ji haushinsa, ya ce me isa ba za ka yi abun da na sa ka ba ga abun da na halitta da hannuna? Ya ce Allah, sarki ya tabbatar maka, amma ka son ni na fi shi. Ka yabo da zaki, ni na fi shi. Mai isa ba za ka yi sujada ga abun da na halitta da hannuna ba kuma na ce ka yi? Ya ce a Allah na fi shi, ana khairun min. Kuma ga hujjoji na. Kaga wannan irin abun da duk abun da ka faɗa maka sai kai raddi. Kai kana da dalilai, kai kana da menene, ka tsaya ka jinawa. Za ka sallama min. Wani in ya tsaya kafin ki faɗa maka na sannan sai ku samu awa ɗaya dukka kuma shirme yake, ba daidai a ciki. To ai ka ci haƙƙin wasu. Saboda haka nan ainihin ga ya ce ba zai ba, ni na fi shi. Sai ce to shi kenan, ka fi shi, ba za ka yi sujada ba eh. Ni daga wuta aka yi ni, babu yadda za a yi wuta ta yi wata sujada. Sai ce fita ƙasa, sauka ƙasa kana tsinan ne. Sai ce to roƙon na roƙon ka abu ɗaya, ko ba za a yi min komai ba, abu a yi min abu ɗaya, kaka kashe ni da wuri, kaka kashe ni har sai ran da za ka tada kiyama. Shi ya san za a tada kiyama. Kakka kashe ni sai ranan tada kiyama. Ya ce a'a je ka dai, mun baka zuwa wani lokaci wanda muka yanke. Amma baka san ranar ba sai ranar tashin kiyama, kana nan zuwa wani lokaci da aka yanke. Ya ce masha Allah, ce ya na rantse da girman ka Allah. Wannan jama'an, wannan mutumin da zuriyarsa sai na halaka su gaba ɗaya. Sai na ɓata hanyoyinsu. Sai ka ɓata, ce sai na ɓata. In ban da ‘yan tsirari daga ciki, ‘yan mayu-mayu, sai dai Hausan yara ce. Wanda suka dage, wanda suka riƙe ɗin sai dai su ne wanda za a samu tsarkakakku. Allah ce, o dai je ka, ni kuma zan yi ta gafarta masa, zan yi ta ƙara masa duk wanda ya yi abun nan zan gafarta masa. Kuma kuna ji ka gaya wa kai da jama'anka da menene mutumin duk da ya bi shi na rantse da girma na in ji Allah sai na cika jahannama da su. Ban yi asarar komai ba. Da bakin wani ya kashe masa ɗansa ɗaya ya fanɗare ce ka gaje ka abin ka ban yi asara ba. Ina da kaman ka 10. Duk sun bi ni, kai ne kaɗai baka bi ni ba, je ka abun ka. To shi Allah ya ce wa'annan da suka bata gaba ɗaya ba su ɗaɗa ni da ƙasa ba, duk in ɗiba da kushe ɗano da ɓangaren aljanu da ɓangaren mutane sai na rantse da girma na da buwaya na sai na cika wutar jahannama da ku. Aka yi jahannaman da yalwa, aka yi ta da girma, ba wai a ce gobe Allah zai yi azaba ya gaji. Don yanzu kowaye mutum aka jera mana aka ce yi mana bulala goma goma. Malam kwadai a ƙarshe zai ce ni dai a yi min bulala masa wuri. Ba zai iya ba. To Allah ba haka yake ba. Jahannama za ta inda gaba ɗaya mutanen za su bar Allah to jahannama tana da wuri sai ya rabu wurin. Duka a taru a kibin Allah bishe ɗan to jahannama sai ta rabu. An yi ta da yawa. Ka duba fa ce maka jahannama, ni wannan abu na ɗaga min hankali, na san kun san kalman kun san matsalar, amma ni dai na kalla na ɗaga min hankali cewar wai rana tunda ba abun nan ne ba ta ninka duniya sau 160. A irin hangen waɗanda suka hango can, don yanzu ninki ne ma za ka ji suna cewa 160, to za a ɗauke ta a jefa a jahannama. Kalman a jefa.
Ba a shigar ba, ba fa shigar da ita za a yi ba, a jefa ta za a yi. Amma ce za a shigar da ita jahannama, kaga sai an yi wahalan janta, sai an tuttura, sai an yi wane ne, a tsulluma ta kawai za a yi. Banda ita ma har da wata. Don kusan girmanta ta kai girma. Allah fa dole sai dai ka bi shi, ka yi saboda shi kuma ka bi manzon Allah. Dole ka yi abu saboda Allah sannan kuma ka bi manzon Allah. In ko ba haka ba, kana aikinka haba'an mansura.
Ina kuma to ne yake cewa a wannan wa ina ko ya al'umma misala ne.
A haddan sauran al'ummun annaba ma gaba ɗaya. To da duk halittansa ne. Inda misalin za su kafi sai wuta ba ta cika ba. Baka ga in kana karanta labarin jahannama idan aka ɗauko ta kafin a kawo ta ana cewa masu gungura ta ba wai su ɗaga ta sama ba, janta kawai masu janta. Mala'ika ainihin tana linzami 70,000. Linzami dai ka dubi burki ɗan ƙanƙan abin ka taka sai tsake. In ka sake ka dubi yadda ake juya steering trailer, sai a ga yaro kaman ka kana juya steering trailer ya ce kai direba ma ɗan ƙarami ne. Ba don doka ba na bayan kancan za ka ga yana janta. Sai dai doka ce kayi waye baban wannan yaron a kamo shi. Sun ƙwace motan, sun ƙwace mai, ya za a bar wannan irin abun har sai an sa masa matashin kai ya hau kai, ba zai iya ƙara ya dinga gani. Kaga ko yana wulwula ta. To tana da 70,000. Duk sitiyari ba mai iya juya shi wannan linzami ya iya motsa shi sai an sa mala'ika 70,000. 70,000 sau 70,000. Amma idan aka ɗago ta in ta juya ta yi nishi sai ka ta zubar da ɗaruruwa. Su tashi su bi su sake kamawa. A haka za su mirgino da ita da kyar su kawo ta dab da filin jahannama. A lokacin da aka ganta kowa zai yi tsaye. Ba mai motsi ballantana a ce gyara nan ce kai ma gyara can. Gaba ɗayan aka ganta kowa bai san yayin da zai je ƙasa ba. Yi gwarab a ƙasa. Ta yi ruri, ta yi ruri, ta yi kira. Ina waɗanda suka fusata Allah? Ina waɗanda suka fusata Allah? Ta ruɗe, ta haukace, su ne waɗannan a ba ta dama ta haura kawai ta kwaso su. A riƙe ta kawai bayan Allah ciki. Daga lokacin na kowa hankalin sa zo jikinsa. In an ce ka yi magana, nan ne ana magana kana magana, amma a can malam ba a haka. Akwai ranar gaskiya. Irin wannan ka saka ce kai, idan ma ka samu ka daina garin jama'a ka zauna kai kaɗai. Ka fito ku yi sallah, in an yi irin sallan da ake yi, ka samu go ka sake koma ka zauna, kai ka dinga tunanin makomanka. Daga nan Allah ya fusata fusatar da bai taɓa bai ita tana so sai ta faranta masa rai. Daga nan sai a bata dama, in ta yi wani numfashi sai ta saki ogiyoyi. Kaga irin wannan miliyan, biliyan, triliyon nawa ƙugiya za ta turo. Saboda kana su fito kai ga su nan zuwa. Duk mugu sai da ka ji ana wayyo wayyo ƙugiya ta cafke shi ta wuce da shi. Wancan kai na ce wayyo ƙugiya ta cafke shi. Waccar matan na wayyo ƙugiya ta cafke ta. Haka nan ta saki ta ebi abun da za a ɗiba kafin a fara maganan tashin kiyama. A nan sai ana ce to bai kwanda ma dai a yi tashin kiyama na mutum ya san a ina yake. An ɗauki malam wane, an suri sarki wane, an suri attajiri wane, an suri wane ne wane, ga wata mata tambaya wa Allah an sure ta. Ga sunan sura ake ta ko'ana. To lokacin nan mutum zai tsaya ce kai da na sani da na bi Allah. Da na sani wallahi dan ban taɓa yin gaddama akan ayan Allah ba, akan tsarin Allah ba. Tsarin Allah ba tsarin wani ne ba, shi Allah ya tsara kayan shi kowace kabila, kowanne mutum, kowanne jama'a sai dai ku zo ku shiga, kuma ba a wuce shi. Kada ka yi kayan karatu kai za ka zama daban. Takabburanci kenan. To saboda daga haka nan wannan jahannama za ta yi kaza. Shi ne aka ce kun ga Wannan mutum kakku bi tsarinsa, duk inda ka gano wannan hanyar shaiɗan ce to ka batta. To rarrabuwa a hanyar shaiɗan ce. A ce ku yi haƙuri, ku ce ba za ku yi ba. Wannan da ni da shi har abada. Je ka. Tunda abun ya riga zama haka, Allah ba da sa'a. Ni ma dai wani abu ne da na gani aka ce a sasanta, a ce ku daina kaza, ku ji tsoron Allah, an faɗa muku ka rantse da Allah kai ba za ka haƙura ba, in sama da ƙasa za ta haɗe wane munafuki ne ba za ka zauna da shi ba. To shi kenan. An ba mu sara mun gani. Malam Abubakar kuma sai da ya kuka a gaban wasu, ya yi kuka, ya yi kuka, kawai aka zauna ana an yi sulhu, kawai mutum ɗaya tashi wargaza sulhu. Wallahi tallahi ba za mu yadda ba. Yaushe za a ce wannan mutumin ina zagin su kaza, ina zagin su kaza, sannan a ce mu zo mu bi shi, shi ma ya zo ya bi. Ya share hawayensa ya shiru. Kila ƙarshen maganarsa Allah ya sauƙaƙe shi. Kenan ya gama. Kamar wannan Allah saka mai ku je ku yadda yi muku. Wanda har ni ba ni da iko da ku, ba zan iya sako ba, zan iya kaza ba. Illa dai shi yayi hakurin da bai ce to kada wani mutum a cikin ku ya sake dangana kansa zuwa gare ni. Allah ya ba shi haƙuri. Kada ku yadda ku bi hanyar shaiɗan. Hanyar shaiɗan ko ba ta haɗuwa da hanyar annabi kwata-kwata. Ai tazayinihi bit tafariqi, kalma da kalma mana wahala kawai. Ƙawata wannan hanya ta hanyar sakaci, ta hanyar rarraba jama'a. Raba jama'a, mutumin da ke shiga tsaka ya raba wannan da wannan, ya raba da wannan, wallahi malam ka taɓe. Kin taɓe. Tun daga duniya sai kin samu wannan a rayuwarki. Yadda kika ɓata hanyar Allah sai Allah ya ɓata rayuwarki ke ba. Ki yi mummunan tsufa, ƙarshen ta ki dinga yawo da laida kina neman abincin da zaki ci. To haka kai ma. Raba Allah ya ce ka wa tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Kuma in an je abin da ya raba ba wani abu ne ba, abin duniya ne. Shine kawai. Duk inda kaga an raba makaranta abin duniya ne. Duk inda kaga masallaci an yi baran-baran abin duniya ne. Duk inda ka wata ƙungiya wannan sun dare sun yaka, wannan sun dare sun yaka, an ka bibiya kuɗi ne. Duniya ce ta haɗa. Duniya ce. Sau da kana haka me yake zuwa hanyar shaidan ko tazayyinu hu bit tafriqi, in an rabu kaga yanzu zan samu kaza, in an rabu kaga kaza, in ya zo kaza, kaga wancan mutum ɗaya ne ya kwashi. Wani abu ma haka ake rabuwa, ba ma abu malam, wallahi ba ma abun gaba ɗaya. To amma da ke ba imani. Nazala, ai ko a zamanin annabi ba an samu wanda ya fito ba, annabi ya rabo ya gama. Ya miƙe ce shi zai faɗi gaskiya, wannan rabo da aka yi ba a yi na Allah ba. Manzon Allah kai adalci. Ce la ilaha illa. Wanda ya ce wa manzon Allah yi adalci, kana ga wannan ba zai gaya maka irin wannan maganan ba.
Saboda shi.
Eh?
Saboda shi.
To banda na shi mutum ɗin wani abun tashin hankalin ya ce yana da jama'a. Yana da mabiyansa masu faɗin irin wannan maganganu. Ba shi ne ya ce ya kharuju min dhi'i hadha. Za a samu wasu jama'a da za su fito daga ainihin asalin kwankwason wa'annan ‘ya'yan suna cikin kwankwasonsa. Shi zai fitar da su, shi zai yi kaza. Wanda in suka zo suka fara sai ka raina ibada ka daga ibadarsu. Kuma alhali haka suke fita daga addini irin yadda kibiya take fita daga addini. Wannan mutum ya ce wa manzon Allah ka yi gaskiya, wannan rabo naka ba kai ai ba don dai Allah ne yake ba, dole za ka ce kai daga yau ni dai ba zan shugabanci mutum biyu ba, ba zan iya ba. Ku ba wani. Eh, in ka tashi rabo ka ba ni riƙe kayanka. Ni na imani Allah zai bani nawa daban. Yi adalci.
Sahabbai sun ga
Eh?
Sun ga abu. To an yanzu ba mu ce zan yi musu, za mu yi musuluncin sa. Alhaji yanzu maka ce za mu yi gaskiya za ka gani. Ba na kwanta wani rikici ba yanzu. Na ce dole sai mun tsaya mun yi wani abu. Ka jira mu, ni gani nake kamar nan da shekara 1 da ba zai ta ko'ina sun shiryo min. Wani ya taso ya zo ya same ni gaba ɗaya. Ya za a yi kaza kaza. Kai tsaye fa ya fito ya ce wane munafiki ne. Me yasa zai zo ya gaya maka wannan magana? Duk shi haɗa wannan rikicin. Shi mutumin banza ne, maimakon a bakka ka huta ka ci gaba da aikin da ke gabanka, ya zo ya ɗebo ya kawo ma. Na ce masa ai kafin ma ya zo ya faɗi munafukan da yawa. Wane ya fara gani? Ya ce min ga takardu can ba a yi makin ɗinsu ba. Sai na rabu da shi. Can shi kuma na ƙarshen mai tsautsayin a ce masa shi ne munafukin, an sha ma faɗin munafukin ɗin. Sannan sai ce, ya ce, ya zo ya ce, na ce to ka gan su ka to ibu su kirawa ne, ina neman shi daga nan zuwa ƙarfe 1, ina neman shi ya ƙi zuwa. Ya ƙi zuwa kai tsaye kenan ba zan zo ba, ba ka da wannan iko a kaina. Ake ba damuwa. Ya zo kuma yana bani baki. Yana cewa ka ce ba komai. Amma ku sani wane ba yaron ku ba ne ba, ko yaro ni ne yaro na. Ni na ɗauko shi na bashi aiki. Da akwai wanda da a ce maka ya ɗauki takarda ya zo wurina ina neman a yi photocopy, to ya gwammace ije yi photocopy da kuɗinsa. In dai ni ne zan sa hannu ya je ya ba wa wancan, a'a, ko dai wancan ɗin ya zo ya same shi. Ya karɓo takardan da kansa, shi ko inji ne fa shi. Yana rubuta abin da aka ce ya rubuta, yana buga abin da aka ce ya buga. Kwamfutan nan da abin nan ɗin nan kayan photocopy na ce gaba ɗaya na makaranta ne, wa ke da iko da su. Ban ma photocopy sai in shi ya ce a yi. Shi ya yi laifi. Zai zana gida wane, zo ga wata takarda nan ka je kai photocopy ta. Eh to shi kenan. Za ku ka gani. Za a gano ni ke da makarantan ko kai. Don ina gaya muku ne wannan magana da gaske, za ku ji kwana na sallami wani. Wani zo ce zai bani baki. Zan dakatar da shi. In shi ne makarantar to ta tsaya. In Allah ne ke da makarantar ta ci gaba. To kaga yanzu shi wancan da yana da ɗan ƙarfin da zai sa a tuɓe annabi ya hau, ai da a tuɓe annabi. Sai ka ce, to ai su musallama ma kaman abun da ba su shigo ba gaba ɗaya, ya gudu can gefe kuma yana jifan annabi daga nesa, amma bai yadda su zo dab da dab da annabi ba. Ai kaga shi akwai wani ɗan abu da ce wannan gaba da gaba. Oh, me ne? Ba maganar photocopy ne ba, ina da kuɗi zan sa a yi min photocopy a wani wurin. Sai ina jin ko ne ma'aikatan sani bacci kake. Inna ko wa'anda suke ma'aikata gwamnati ana ɗaukan kayan kamfani a je wani wuri a photocopy sa, sai in babu wurin. Sai ko in zan yi haka kuma sai an nemo izini daga sama. Ana so ne a yi wani sirri. Nan wurin inda ake photocopy da inda ake tafin ana tuhumtan wurin akwai munafukai ɓeraye sun shiga ciki. To tun da yake haka ne, to bari a je wani wuri. To in an ɗauki kamfanin wanda zai je, in aka je aka shiga ofis haka zai zauna da kujera. Muna ɗan ji kaɗan kaɗan ai. Takardar da ta yi dameji aka jefar da ita take zai ɗauke ta ya yaga. In an yaga an kai ta kwandon shara bai yadda. Ce an fito min da ita. Kai wannan bai kyau ba, taya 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 a jefar da ita kwandon shara. Zai ce a'a, wannan ba ta kwandon shara ba ne ba, ba ni ita. Saka ɗauka kai kaɗai kake da wayo. Haka yake ko ku ne ma'aikatan gwamnati Alhaji.
Ana an duk wani babba yana da photocopy a ofis ɗinsa.
To.
Ba a kaiwa waje.
To.
Kuma babu a ofis da ta lalace ta je wajen wannan ofisa ɗin shi ma ta yi a ofis.
Yawwa, gashi hawan hawa a cikin gida. In wannan ofisa ba wannan kai wannan ofisa, yanzu ko mun wana zaune a islamiyya sai dai kaga sun tafi sun kai wani wuri an ji an yi photocopy. Ko gaya ma ma ba za a yi ba.
Sai dai a baka labari, to an je an yi photocopy, kawo kuɗi kaza. Ko kuma kabilan mu ita bata san shugabanci ba, mai isa su Yaraba suke tafiya cap da cap, ba mugun abu ne na jingina musu ba, yabon su ne. Na suna tafiya daidai da daidai, daidai da daidai, ko ina ka zaga ofis daga sa sai sa. Yasa. Amma banda na Bahaushe. Na ƙungiyar mu kaf cikin mu abu na ɗin a ce ga wata ƙungiya ga wata, sai dai irin gidajen nan na gado. Akwai gidajen gado za ka gani gidan ya fi shekara 100 suna haɗe. Ko mace a gidan za ka ga in ta yi dukiyar ta, ta yi dukiya dai ta rubuta sunan gidan. Jika so in ta je wani wuri ta je ta zama abin da zama, ba ta yadda sai ta rubuta kanta a jikan gidan ɗin. In ta yi mota ce jika ta wani ce. In kai wane ne na wane ne, kakansu suke jingina kansu zuwa ga kakansu. Allah ya kiyaye ainihin wa'annan matsayata su faɗo kansa sai sun fasa su. Amma dai Allah ya tsare yanzu gidan. Wai a haɗa baki da kai ka fasa gidanku. As-safinatu fi khatar. Faman yuhlikuha min abna'iha. Tazayin wa ma'ana tazayyinuhu bit-tafriqi. Nazala fi Abdullah ibn Salam. Ainihin wannan aya ta sako akan Abdullah ibn Salam. Wato su har yanzu wani fikihu za ka yi mamaki. Me mamakin? Kaga an wa mutum faɗa ya ci gaba da zama. Mu in an yi mutum faɗa me yake? Ficewa zai. An raina masa hankali, amma ka dubi shi Abdullahi ibn Salam da aka gargaɗe shi, aka zarge shi, aka yi menene. Banda wannan akwai mai noman alayyahon nan. Fala wa rabbika la yu'minuna. Saboda dalilin abun din sun yi faɗa ne da ƙanin manzon Allah da shi, da wani ba ansari. Ba ansari ya zo bakin ruwa, ƙa'idan ba da ruwa a ba na farko. In ya sheka a tura na gaba, daga nan har a ƙare, in gonanka na ƙarshe sai ka jira. In kuma ka bari aka wuce ba za ka tafi dole in an zo a jira ka sai an nemo ka inda kake, ba za a jira ka ba. Jirgi bai jiran wani. Shikenan sai zo yana ce ni ka sako min ruwa, ni ina da uzuri zan je inda zan je, akwai wata matsala da same ni, ka bani ruwa ka sha, alabashi kai ka zo ka sha da naka. Shi ma da yake abu na shi ba zan baka ba. Sai annabi same suna sa'insa. Sai ya ce menene ke faruwa? Sai ce ainihin na ce ya bani ruwa in ba wa gona na ruwa, ina da uzuri, ya ce wai ba zai bani ba. Sai ce to kai sulhu. Kai wane ba da ruwa iya amfanin ya ƙoshi. Abin da ya rage a rijiyar ka ba sai ka cika ba, ka saka masa ruwa. Kaga da ka'ida in ka bayar da ruwa rijiyar gona sai ka cika ta. To sannan ka sakarwa na gaba ruwa. To wannan sai aka ce to yanzu a sasanta. Kai tun da kana saure kai ibada ruwan kawai. In ka ba da ruwa sauran rijiya ka bari sai ka tura masa. Ka bayar daga baya. Haba mutumin nan ko yake oh saboda dan goggonka ne. Da dan wajen Safiya ne. Saboda dan goggonka ne. Za ka yi irin wannan hawar? Annabi ce a saboda dan goggona kaiwa ne ba da ruwa ka cika rijiyar ka tukuna. Kaga wannan da sulhu aka yi sai aka da yanzu aka yi hukunci. Ba a daɗe ba sai ga aya fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhaqqimuka zuwa ƙarshe. Shi mutumin ke yaɗa magana ya ce akai na ta sauka aya. Mun yi faɗa ne da ni da wani. Sai na ce masa kaza a gaban manzon Allah. Daga nan sai hukunta ne da kaza. Aka je ma sai ga zargi na ya zo daga Allah ma. In yanzu ne ficewa sai. Eh ke tunda abun hawa ne ba addinin musulunci kuke ba, abin da kaga dama kake dangin ka kake dagawa. Da kari na bari na gano ba saboda Allah kake ba. Amma bai ba shi ke ɗorar da magana. Akai na ta sauka.
Yanzu za ka ni idan ma Malam Bello na shi ne mai kula da samari. Yace in yanzu ka ko ɗanka kai masa faɗa, kai masa faɗa, kai masa, za ka ga ya kumbura. Kaman ka ce in ka ci gaba da faɗa wa wannan zai fashe. Ya halaka ka. Sai ka bari haka daga nan fita tunkume. Yana tafiya yana huci. Ya ciza yatsa, ya ciza baki. Kaman ka ce Allah rufa min asiri wannan yaro. Haka sai. To yanzu a ce maka ɗanka ya maka haka, yaya ko ƴarka ta yi maka haka, ko matarka ta yi maka haka, ina ga wanda abokin zama a gari, ina maganan ɗalibi. Saboda haka nan ainihin gashi kaga shi na cewa aya a kaina ta sauka. A kai na baro wani naharu a baya can ko? To daga nazalar nan mu je wancan naharu na biyu ne ko? A na yi shi, eh? Ba a yi shi ba shi. Na yi na hudun can ko? Eh, duk ma yau naharorin har na kira'a na yi. To shi ke da yana gaba, daidai ake tafiya. Nazala fi Abdullahi ibn Salam wa ashabuhu ba'da al-islami, da sahabbansa bayan musulunci, tunda kun san ba Yahudi ne na gaske, tarihin musuluntansa a sarari yake. Lamma azzamu sabta, sun musulunta sun saba da girmama asabat, sai suka ci gaba da girmama asabar. Ai masifa su kila ita ce ta harbi an yanzu akwai masu cewa ba a farauta kifi ranar asabar. Kai malam, Yahudawa ne wa'yancan wanda aka halaka su, kai ba a kanka ta sauka ba, doka ce an soke ta. Za ka yi farautar karen asabar, inda ba za ka yi farauta ba shine a aikin hajji, sai dai shi kuma banda ma kifi. Saboda haka nan suka ji gaba da girmama asabar. Hisa al'ada take da tasiri a yadda mutum ka batta sai ka ci gaba da yadda kake yi. Wa karihu lahuman al-ibli, suka karhanta naman raƙuma. Asalin raƙuma waɗanda aka haramtawa Yahudawa ne saboda kafircinsu, aka haramta musu daɗaɗan abubuwa, sai suka ci gaba da ƙyaman wannan naman. Wastamarru ala ta'zimi sabti min tarkil amali fihi, na barin aiki wajibi a cikinsa. Wa fi dhalika mukhalafa li shar'il islam, ayin haka ya saba wa shari'ar musulunci. Wala yasduqul imanu, imani bai tabbata illa bittiba'i jami'i shara'ihi. Kaga sai aka rufa asiri aka ce ba balu qaumin ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kaffa. Ba za a ce an yi gugan zana ba, harka ba na gugan zana ne ba. Ina so in maka faɗa, ina son in yi kaza, ban cewa haka sun ce jama'a ai kaza, kai kuma kai banza da magana. Saboda haka nan ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Wa tarku ma siwaha, da barin duk abin da ba shi ba. Innahu ay ash-shaytanu lakum aduwwun mubin. Bayyinul adawa, ba ɓoye ɓoye ke ba. Ayata 209. Oh, na harun ku, na haruna ku, lam ajid shay'an thabitan fi dhalika. Wanne ne na wannan maganan aya ta sauka akan Abdullahi ibn Salam? Yace ban samu wani abu tabbatacce a wannan ba. Wa akhraja Ibn al-Munzir an ash-Sha'bi qawluhu ma nazala fi Abdullahi ibn Salam shay'un min al-Qur'ani. Ba fassara ce ba haka ba, a'a, da aka ce ta sauka akan shi shine ba a same shi takamaimai ba. Fathul Qadir na Shaukani kenan, anin juz'i na 3 shafi na 30. Wa Durrul Mansur lis-Suyuti, shi kuma juz'i na 4 shafi 669. Wa qala Ibnu Kathir fi tafsirihi juz'i na 1 shafi 307, yaqulu ta'ala amiran ibadahul mu'minina, yana umurtan bayansa mu'minai kowa da kowa bihi almusaddiqina bi rasulihi an ya'khudhu bi jami'i ural islam, sai riko da gaba ɗayan tushen musulunci da sayoyinsa wa shara'ihi wal amalu bi jami'i awamirihi, Illa kawai abin da ake magana ba akan wannan ta sauka, amma magana haka take yadda aka faɗi. Wa tarku jami'i zawajirihi mastata'u, iya iyawansu min zalika. Shikenan sai ayan ta 209. Fa in zalaltum, in kun karkace kuwa daga cikin musulunci, kuka yagi inda kuke so, kuka bar inda bai muku ba, miltum an dukhuli fi jami'ihi, kuka karkace daga shiga musuluncin nan cikin gaba ɗayansa, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan da bayanai sun zo maku, alhujjaju zahira, hujjoji na sarari, ala annahu haqqu, fa'lamu anna Allah aziz, ku sani Allah ya fi ƙarfin kowa, buwayayye ne, duk abin da ya ɗauka sai ya yi shi. La ya ajizuhu shay, ba abun da yake gagararsa. An me yake da suna an intiqabihi minkum, daga mayar da martani a daga gare ku in kuka saba ya ladabtar da ku. Kuma Allah hakimun ne fi sun'ihi. Sai aya ta 210. A hal yanzuruna, ai mutanen nan ba sa jiran komai. Kafiran da suka bushe zukatansu suka bushe, an yi suna nan akan bakansu, kawai abin da suke zuwa a yi tashin kiyama, Allah ya zo mu tafi lahira. He, za ka ce wance ki ji tsoron Allah, za fa mu je lahira, kin ga fa kaza kaza, ce a je lahira. Hey, Allah ai ya riga ya ce kaza, ita ma malama ce. Ba dai maganar lahira ba, magana eh aje Allah kai mu lahira. Za ka gani wa ke da gaskiya, ni ce ke da gaskiya ko kai ne. Ce ikon Allah. Kaga sai aka mace da can ana ba da tsaron mace ne ga namiji, amma yanzu zamani ya zo namiji ne ake ba wa mace tsaronsa, ita za ta dinga kulawa da shi, ta tsawatar masa, ta kiyaye addininsa, ta kiyaye shi. Shi ikon Allah. Kuma sai ga abu mustahili yana aukuwa, yana aukuwa kaɗan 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 kaɗan, sai dai daɗa haɓaka yake, daɗa yawo ke, daɗa yawo yake abu. Yanzuruna ay yattaziruna atariku da dukhula fihi kafa, masu bari shiga cikin addinin nan gaba ɗaya ba za su bari ba illa an yatiyahum Allah, sai Allah ya zo. Eh ɗin aje Allah ya zo da mala'ikun nasa. Waja a rabbuka wal malaku saffan saffan, Allah ya kai mu. Zo da mala'ikun nasa sai saho saho ɗin, za a gane ina da gaskiya. Ai ya'ti Allahu min al-ghamami, Allah zai zo daga girgije, taqatun ya'ti Allahu fiha mahfufan, mana ya'ti Allahu min al-ghamami taqa, ainihin mai wani ƙarfi da girgijen. Ya'ti Allahu fiha, Allah zai zo ciki ainihin mahfufan, kewaye da shi ba yana kansa ba sama. Ka kaulihi ne waja rabbuka wal malaku saffan saffa. Kila ya'ti amruhu, yan tawili kenan. Ka kaulihi ne an ya'ti amru rabbik, ay azabuhu, aw huwa haqiqatu maji'at ko maji'ihi, ko kuma haƙiƙanin zuwansa ne ta'ala. Amma shine wannan haƙiƙanin zuwa ne. Wakila hadhihi al-aya ani min al-mutashabihi alladhi la yudriku haqiqata ma'naha illa Allah. Magana dai guda ɗaya ne, zai zo, sai dai ba wanda ya san sifar zuwa. Laysa kamithlihi shay. Fi dhilalin jam'u dhulla min al-gamami, yani as-sahab wal mala'ikatu wa da mala'iku wa qudiya al-amr, nan za a zartar da komai. Thumma amru hilakihim, sannan tamma amru hilakihim, dan halaka su ta riga ta zo. Wa ila Allah turja'ul umur.
A gaba wannan duka, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya aikata, wannan ya aikata, wannan ya tsalle ya dira shi ke da gaskiya, wannan ya ce ba komai, ranar warwarewa na zuwa. Ane turja'ul umur bil bina'i lil maf'uli wa quri'a lil fa'ili, ana karantawa da fa'ili ma ainihin fil akhirati fayujazi, ainihin tarji'ul umuru kenan, fayujazi alaiha, wannan kenan. Na'am.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Aya ta 211. Wa man azzama shay'an kharijan anil Islami faqad kafara. Duk wanda ya girmama wani abu ya darajanta shi, kuma abun nan ba musulunci ba ne ba, kharijan an shari'atul islam, ya fita daga tsarin musulunci, faqad kafara. Magana guda. Dubo ga naharu can, ice ai man azzama shay'an, duk wanda ya girmama wani abu min sha'air gairi dinil islam, daga tsare-tsaren da ba addinin musulunci ba. Ya ka dubi yadda ake darajanta hijiran Yesu. Yau an waye gari ma ɗaiɗai ku da suka san wannan hijiran yau watan musulunci kaza kenan. Kaza kenan watan musulunci. Saboda watan manzo Allah wannan ba dole ba ne ba, duk ɗaya ne. Ta baki wannan dina faɗin wannan magana ne a gidan kafan gidajen lero yake ta magana, ai duk ɗaya ne, me bambance? Zaka ji wani jahili ya ce kaza, ba ka ce kai yi a hankali. Umar ka sabawa ba wani can wanda kake jin haushi ba. Umar ne ya tara sahabbai muhajiruna da ansaru da wa'annan ainihin ‘yan Badar da ‘yan fatahu da ‘yan bai'atu kaza, su ya tattara. Ana samun mushkila a albashi saboda sha'aban, wacce sha'aban ta wacce shekara. Sai aka ce to shikenan. Wani ba da shawara ya ce a ɗauki na Yesu. Wani ce subhanallahi, ai annabi na gaba da Yesu. Bai kamata mu ɗauki na Yesu. To a ɗauki na Yahudawa. Haka ce a Yahudawa ne. To a ɗauki na Farisawa masu bautan wuta. Ce subhanallah. To me za a yi? Ce mu duba a cikin musulunci. Mahaddata Ƙur'ani da malaman farkon nan suka zauna suka duba, suka duba, aka fitar da abu uku huɗu, a zaɓi ɗaya a ciki. Imma mu ɗauki aihuwan annabi, ko mu ɗauki mutuwan annabi, ko kuma mu ɗauki saukan Alƙur'ani da yana da muhimmanci, ko mu ɗauki hijira. Aka ajiye ajandodi guda kaza. Tunda kafin a zo taro dama za a fidda ajanda. Aka tashi aka fara tattaunawa, kila Allah ya san kwana nawa aka yi ana yi. Saboda haka nan aka duba, aihuwa aka fara faɗi. Idan muka ɗauki aihuwan annabi, duniya ta yi haske. Mutuwan annabi duniya ta yi baƙi ƙirin. Ranar da aka haife shi a irinta ya mutu.
Mene ke da su Litinin ne aka haife shi, kuma Litinin ya koma ga Allah. Me za mu ji da shi? Baƙin za mu kalla ko farin? Kace kai, wa'annan guda biyu sun tafi. Sai saukan Qur'ani. Aka ɗauko Alƙur'ani, yaushe ya sauka, aka samu saɓani yayi yawa. Wannan ce rana kaza ce, wannan ce lokaci kaza ne, wannan ce wata kaza ne, wannan ce menene kaza ne. Za a yi ta gaddama, ba zai hana in tafiya ta tafiya ba sai a juya, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan. Ina da son ai Kiristoci su ba su ittifaki a wannan rana, wannan hijiran ba. Akwai wanda ko Kirsimeti aka ce ba sa yi ko ba su ma yadda da kaza ba, ba su ma yadda da kaza ba, amma ba ruwanmu da wannan, ba za mu sa bakin mu a ciki ba. Saboda haka nan abin da ya saɓani da yawa a bashi. Sai ce to ba wata rana sai ranar hijira. Kuma hijiran nan an san kwana nawa ya hanya. Da inda yi bacci, da inda yi tsaya da jama'a, da inda ya ci abinci, har ranar da ya zo, hasali bai hude ma ne ma ya riga kowa ganin annabi. An gaji da zama su ku ƴaƴan naci sai suka hau sama. Suka rugo da gudu suka ce wa mutanen Ansarawa, ga mutumin ku can ya zo wanda kuke jira. Aka rugo aka zo aka gani. Kaga rana ba ma yadda za a yi saɓani. To a sa wannan rana. To ai wani ce to ai ma haka dai aya ce ma. Da masjidun usisa ala taqwa fi awwal yau. To ai ita ce rana ta ɗaya. Kuma a gwamnatance ne ba yi aiki da ita ba. A zamanin annabi dama ana faɗi mun daga hijira mun yi sallah sati kaza muna kallon Baitul Muqaddas. A wata kaza ne aka dawo Ka'aba. Duk ɗan da aka haifa a lokacin aka ce an haife shi ne 7 ko 8 ko 10 ga zuwan annabi. Mutane sun riga sun saba da ita. Saboda kana aka duba aka je aka dawo kai sai aka haɗu aka ittifaki. Aka sa hannu a gwamnatance, yau ga jahili ya je ya warware, amma yana cewa rikon wancan jahilci ne. Bai san yadda aka yi ba, ce kai hattara ka ce wani jahili. Ya yi kai da jahili. To saboda kana aka ajiye wannan rana, amma yau musulmai ka Allah ta bil amsi. Kaman da can ba a mayar da abun haka ba. Har hutu sai da ko da ke wannan hutun Alhamis ne da Juma'a. To don haka nan wanda girmama wani abu, wani shi'ar ba na musulunci ba, dole aka yi baka shikenan, amma a rayuwarka da addininka dukkan za ka yi amfani da watannin musulunci. Albashi kake musu leburanci suka ce ba su baka albashi sai a wancan watan, je ka karɓa. Kai ka san ko yaushe ne. Me suke so ka rubuta, rubuta ba su. Sai da ka ce to ba zan yadda fa yanzu dole a rubuta biyu. Mithlul kana'isi, misalin coci-coci. Balle mutum je ya gina. Kaga jahilci in kana fita dazuzzuka ko ƙauyuka sai ka tadda inda mutane masu haka al'adarmu inda aka fi yawa nan za mu shiga. Sai kaga yaro ya yi kwalliya ya gama ya sa zinari, keren zinari. Wanda duk wanda isa keren na ya kafirta. A babin ridda ka karanta duk babin ridda za ka sa za ka ga wannan. Malaman su ce musu ai in kaga maganin ɓarawo, maganin tsautsayi, maganin kaza rata kere. Har fina-finai suke yi da cewa ce ga wannan kenan. Mun yi magana da wani soja ritaya ya dinga ai ce ai malam abun yana da muhimmanci, ai malam abun kaza kaza ne. Je kai idan ga muhimmanci ce na gani a fim. Idan ɓarawo ya zo aka ɗauko kere kaga ina ta kuka dan Allah a bashi yayi gumi yayi menene. Da za a tunna masa mutuwa zai. Shi ke kulla wadaranka. Baka taɓa ganin fim ba. A ɗirka wa mutum bindiga ya faɗi ya mutu, ashe ba bindiga ce ba. Har jini yana zuba a jikinsa. Alhali ba jini ne ba, kila harsashi ne na jini. Sai kuma yanke jiki a faɗi. Alhali yana nan a wannan fim ɗin ya fito sai ka gan shi a wani fim ɗin. Eh? Hatta a yaudare ka da fim. To haka wanda ya girmama wani abu daga shi'ar, ai kaga yasa zaka ji ana cewa duk wanda ya ɗaura janjami ya kafirta. Malamanmu da ba su tantance tsakanin janjami da bel ba suke cewa duk wanda ya sallah da bel ya kafirta.
Sallar ba ta yi ba sai ya sake. Sai kaga sojan zai yi sallah ya cire bel ɗin, sai ga ɗan sanda ya cire bel ɗin, sai kai ba haka ba ne ba. Bel mazagi ne, wando aka ɗaure da shi. Wancan janjami na ibada ne, haka ake sarƙa shi ma fa, ba wani ɗaure shi ake ba. Man na martaba ne. Har akwai inda ake ɗaura shi kwiɓin, ba irin ɗaura bel ɗin 'yan Chinese ba ne ba, 'yan kareti. Shi a tsakiya za ka tamke shi da gani ɗaura ɗamara ce ta yi faɗa. Amma wancan na girma ne, haka za a ɗaura shi haka a tafi ana tafiya ana takama. Wanda ya ɗaura shi aka firta. Wannan yana nan babu da ai mun gode wa Allah da Allah ya sa muktasar ya fito gaba ɗayansa cikakke. Za mu ga abin da sai dai kana iya riga shi masallaci. Kila ma ka mutu baka je ka karanta ba, je kai nazari inda aka kwance aka warware babin riddan nan na cikin muktasar. In kana bin karatun malam ce kai na so a ce mai muktasar ya sa babin riddan nan a farko. Da dama in an fara karatu ba a kaiwa kai. Za ka yi mamakin abubuwan da aka ce kaza kafirci ne, kaza kafirci ne, wanda ya aikata kaza ya zama kaza. To yanzu dai ga na ga tasilu ya fito, ba tallan shi nake ba. Amma dai kowa ya yadda bawan Allah na yayi aiki akan muktasar. Ya ce sunansa at-tasilu. Aw quburil qissisina, ko je kabarin qissisai. Aw azzama al-ahya minhum, ko ya darajar rayayyu daga gare daga cikin su. Yarju barakatahu, yana fatan albarkarsa. Ba akwai mutanen da suke zuwa ya fasto ya shafa masa kai ba. Kila da shugabanni ma ko? Eh? Sai ya tsaya iya nan. Akwai masu mulkin da za su je kuma a ɗauko hoton shi. Ya share, ya shiru, har a gaji a manta. Yarju barakatahu fa innahu kafirun. Wanda ya je aka shafa masa kai ya ridda. Mulki ba hauka ne ba. Wa yustatabu, inda gwamnatin musulunci za a kamo shi. Hizba za ta je ta ɗauko shi duk lungun da yake. Ta kawo shi gaban alƙali. Su kun suna ma tafiya da alƙalansu su. Su ne masu kotun tafi da gidanka inda aka musulunci ne. Ta shi kenan yaya. A ja shi, a muja hankalinsa, a ci gaba da in ya tuba shi ake nema. In ya ƙi tuba kwana 3 ne. Daga nan za a kashe shi. Unzur al-mustadrak ala majmu'il fatawi Ibn Taymiyyah, juz'i na shafi 24. Wa azahu ila muktasar al-fatawi. Ashe kuma in shafi 552. Can sama in an koma. Da an gano shi tukuna na ɗaya ne ko? Kuma da na tashi a ina na tsaya, a kai na tsaya. To wa alaikum assalam.
Shi kawai da kisi suna shin duk su arnan ne ko wasu ne daban?
Ah, kisi malaman su ne. Kama ce liman. Eh, ai wurin ku ana yi. A wurin kuma ni na taɓa gani kafin in karanta wannan. Akwai ɗan cikin ku ne za a samu gida ɗaya kaga wannan musulmi wancan kirista. Wallahi mutumin muna zaune da shi, ɗan uwansa suka zo suka ɗauke shi bai da lafiya, aka ce ina. Je asibiti suka ƙi yarda, ya tafi asibiti. Suka zo da tsiya suka ɗauke shi suka kai shi coci. Ba wanka, ba aski. Wannan ɗan uwana ne mutumin. Eh dai ba na jini ba. Dan kan mutumina ne. To babu yadda za a ‘yan uwansa ne. Yana da aure da mata musulmai wajen guda uku. Yana da ‘yan kuɗi. Malam da tsiya suka ɗauke suka kai shi. Aka zauna shekara guda yana cikin coci. Amma Allah mai iko ya kwato shi. Daga nan wani abokinsa ya ce to ba komai zai je ɗauko shi. Yi ƙunan baƙin wake. Yi je aka haɗa fulan aka mai kawai suro shi suka rugo da gudu. Can fa ‘yan gidan fa da musulman su da sun ittifaki. Dama suna jin haushi cewar ainihin kuɗinsa duka Hausawa yake ba menene irin dai wannan sharri. Har ba suka ɗauke shi ko suka ɗauko shi suka dawo da shi. Haka zo aka yi masa aski haka ita shi kamar mahaukaci.
Aka yi masa aski, aka yi masa wanka, sannan aka aje shi. A je wannan asibiti, sannan kuma 'yan gidan masu ka zauna suka ce akwai wani mai magani, ai wannan ciwon dama ake nema a Nijar, ai in an je sai ya baka kyauta. In ka kai irin wannan sai an baka kyauta. Take ciwon zai warke, ce mutum da ƙarya yake. Na ce kai, ba zai yiwu ba mutumin nan a kai shi asibiti. Idan ba ku da kuɗin da za a kai shi asibiti, ni zan nemo ƴan uwana mu kai shi asibiti. Tunda mutumin nan mun zauna da shi. Na yi maganan 'yan asibiti, ma'aikatan asibitin da shiga suka ce ba kawai, na ce ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki. Sun ƙi masa magani wai saboda duk kuɗinsa Hausawa yake ba. To mu ba Hausawa za mu kalla ba, musuluncin mu za mu ɗauka, ɗan uwanmu ne a musulunci. In banda ba za ka yi mu ce to Hausawa sun je sun gani sun karɓa, ya yi musu. Za ka je suka ce malam kawo shi. Ka kawo shi ba komai, za mu ɗauki dukkan komai. Ce a'a, ba sai kun ɗauki dukkan komai ba. Amma dai mu ma za mu yi wani abu, ku dai masa magani. Sannan da aka je an yi ittifaki aka ruba ka ce ha to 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 a ɗiba kuɗinsa, a ɗiba kuɗinsa. Mallam suka kai shi je, alhamdulillah da ya mutu a gida. Mun masa sallah irin ta musulunci. To haka. Daga shi ne mushkilan wajen ka ce dole ne yanzu a koyar da tauhidi a wurin nan naku. Ka san cewar lalle wilaya alwala'u wal bara'u ɗin nan gaskiya an yaba masu wa'azi can duka da ufa talib wal matalub. Bala'in da ya gama cin kasan ku yanzu ya zo ya faɗo mana. Kuma yanzu irin wannan abun ake ta yi. Ga an zo an ce mana ai ko ana da yanci, shikenan kana kallon ɗanka zai zama Kirista. Ba dama ka ce komai. In ka hana shi ka ci zarafinsa. Sal ayyuhal muslim, ka tambaya musulmi anin bani Isra'ila li ta'lama dan kasan ma asabahum, abun da ya same su, abubuwan da suka same su. Lamma aiko sai ya kamata ka kashe, kana fa jin wani ya kashe. Wannan shari'a da yawa take. An ce kakka shigo masallaci da waya a buɗe, amma kai zuciyarka ba girmama Allah zuciyarka. Kai ma da baka kashe baka kashe, kada wannan bala'in ya same ka. Ko nan masallaci, duk masallacin duniya da ka shiga waya a buɗe ta buga, Allah na kallon ka, mala'iku na kallon ka. Mala'iku ma sun zo sauraron irin wannan karatun ɗin, suna kewaye. Yadda muke Allah ya isa, mala'iku na ce Allah ya tsine maka albarka. Dole za su kai wa Allah rahoto, ga wane wane mai shi wuri kaza, dan wane dan kaza ya shiga ɗakin ka Allah da waya. Wata na kukan gyare, wata na kukan jaba. Haka za ka ji kukan jaba, haka za ka ji fito, haka goge irin yan iskan Hausawan nan, haka za ka ji irin annan nan ka ji disco na tashi a ɗakin Allah, kana ruku'u ko kana sujada, kana ji ana jikicim jikicim jikicim. Ce Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wanda ya zo da wannan waya mun yi bara'a daga gare shi. Yanzu sai aka fito da wani abu, sai aka kawo wani abu, abun za ka ji har tsakiyar kanka. Dan rashin hankali, wai wannan ba komai ne ba. Kai dai aurenka ba komai ba da baka san Allah ba, amma mu iyakacin laifi kenan. Lita'lama ma asabahum, don ka san me ya samu banu Isra'ila. Lamma baddalu ma anzalallahu alaihim, lokacin da suka canza abubuwan da Allah ya saukar gare su. Wa azzamu ahwa'ahum, suka girmama son ransu. Tunda ya tsaya haka, mu dubu wannan haruɗe. Qala Allah ta'ala afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa Faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkaru ayyuhal jama'a. Bari labari man ittakaza ilahahu, wanda ya ɗauki ubangijinsa hawahu, ma'ana ubangijinsa da yake waɗa a san ransa. Har ɗakin Allah za ka shigo da abin kira, a kira ka ka amsa. Malaman addini sun yi magana, idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya washtagil bi muraqabati maulaka allazi tusalli li wajhihi. Ka shigo masallaci wayanka abu da ina ishtigali. Har akwai wanda zai sa aljihu ya kira, ya duba ya ga waye kira sai kashe. Kaman ya ce ka jira ni ina gaban Allah. Akwai wanda ya ce ma a yi in an yi daidai, malami ne daga cikin manyan malamai ala haddi ma ya koluna a Najeriya. In yana sallah ka kira waya sai ɗauko wayan. In ya duba ya ga waya sai ce Allahu Akbar. Sai ci gaba da karatu da fara ɗan bayan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka san sallah yake. Da ji maganan ana faɗin ana kaza, ashe mai faɗin maganan ma yana yi. Ran nan kwatsam tsautsayi na ce ku kira min shi, aka kira min shi wajen 12 na dare, shikenan sai yi min Allahu Akbar ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa antum muslimun. Au kai ma ashe kana yi. Sai ga mutane suna zagin malami kuma sun koma suna aiki da abin da ya faɗi. Wato gulma. A fara'aita man ittakaza ilahu, ba ni labarin mutumin da ya ɗauki ainihin abun bautatawansa, abun yi wa ɗa'ansa hawahu, abun da ransa take so shi za a yi, shi ito am abaitu. Wallahi hadha la yumkin. Wa adallahu Allah, kuma Allah ya batar da shi, ya dage abin da yake gani yake na yana ga shine daidai. Kai abun da kake dora shi kai shine ba daidai ba. Ala ilmi. Yana doka ce ta Allah, falan ma zagu azaga Allah qulubahum. Gaskiya ta zo ma sai ka ƙi, to ko za ka karkace gaba da ba dama ka dawo. Allah zai sa shamaki. Yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa khatama ala sam'ihi, ya dode jinsa wa qalbihi da zuciyarsa, wa ja'ala ala basarihi ghishawa, ya sanya rufi yana a idonsa. Faman yahdihi min ba'dillah, irin wannan wa zai shirye shi bayan Allah ya ƙyale shi? Wa man yudlilillahu fala hadiya lahu. Afala tadhakkarun, yanzu ba za ku yi tunani ba, ku ji tsoron Allah. Duniyan nan yasa aka ce duniya yar fashi ce, cikin yan fashi guda huɗu. Wa qawluhu ta'ala ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu fa afa anta takunu alaihi wakila. Dan labari man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya ɗauki ubangijinsa son ransa, son ransa yake wa da'a, ba Allah yake wa da'a ba, balle manzon Allah. Afa anta takunu wakilan alaihi, kai za ka zama wakili a kansa, ka zama ka tsaya masa, ka tare masa a gaban Allah. Fakalla ina nan ban ta bullo can aha ko hawa ahu kam atainahu, ainihin nawa muka ba su, mun ba su min aya, kam atainahum min aya, can maganan take, aya nawa muka ba su, ma'ana mun bulla musu da ayoyi da dama. Aya ta sarari ta sa halittu, aya ta karantawa, aya ta aya. Kam istifhamiya mu'allaqatun bi sal, sal kam atainahum ilahi kathir. عن المفعول الثاني، وهي أي كم ثاني أي أبن المفعول آتيناني. وميزها ainihin ya ware ta ƙaulu, wa mayyazaha ƙauluhu min ayatin bayyana.
Kam atainahum min aya, na ayoyi a sarari bayyana no zahira, kafalakil bahr. Kaman yadda ainihin ya ba wa Annabi Musa ayan fasa raba kogi. Yadda ke kogi sai da ya rabu gida ya hanya 12. Wa inzalil manni. Haka aya ce saukar musu da abinci. Almannu ainihin ɗiɗo za a ce ko manɗo ko darɓa. Don kuma duka wannan ba ga ce zuma. Tunda ɗan uwan zuma ne. Wasalwa da tsuntsayen salwa. Ga ta nan yanzu ana sayar da kwanta, ana kiwata ta a gida, sai dai na jin ko me yake da suna ko ta girkice a ta haƙiƙa ne. Salwa dai sunanta yanzu za ka ji har ana sayar da kwanta ko daban. Salwa ita ce wannan salwa dai ba ta da ba suna da Hausa, salwa suke ce mata. Fa baddaluha, suka musanya, suka ƙi tsayawa akan wannan, suka ce su suna son a kawo musu canji, suna son su ci shinkafa, suna son su ci ainihin alkama, suna son su ci kaza. Yaushe za a ce kullum a ba mutum nama da zuma? Me ake da nama? Wannan su suna son su ci albasa, su ci me yake da suna kankana, su suna son abinci kala-kala. Mutum ya rayu ka abinci guda ɗaya. Fabaddaluha kufran fakana jaza'uhum azaban shadidan. Haka sakai ya sauka kasance. Dalla alaihi wa man yubaddil ni'matallah. Duk mutumin da ya canza ni'ima Allah da Allah ya kawo masa, ai ma an'ama bihi alaihi min al-ayati, li'annaha sababul hidayati. Min ba'di ma ja'athu, ainihin bayan aya sun zo masa, ya canza saboda kufuran, saboda taurin kai, saboda hassada da bakin ciki. Fa inna Allaha shadidul iqab. Aya ta 212, zuyyina lillazina kafaru. Ainihin alhayatud duniya, an ƙawata wa kafirai rayuwar duniya. Wannan an gina shi ba a faɗi ma'aikacin mai aikin ba, saboda na'ibul fa'il shine zama alhayatud duniya. An ƙawata rayuwar duniya. An ƙawata. Waye ƙawata? Allahu azza wa jalla. Hassanat bi fi a'yunihim, tai kyau a idonsu. Wa ashrabbat mahabbatuha, son wannan duniyan na rayuwar duniya ta shiga cikin zukatansu. Wannan son duniya siffa ce ta kafirai. Siffa ce ta kafirai. An fi qulubihim, mutumin da ke yasa duniya ita ce gaba, duniya ita ce tu'siruna alhayatar duniya. Bitamwihi da ƙawata ta, fa ahabbuha, sai kaga duniya kamar gaske. Ka taɓa kaza sun zama kuɗi, ka taɓa kaza sun zama kuɗi, sai ka gani kamar gaske ne. Ran da ciwo ya cafke ka sai ka gama duniyan nan ba magani. Ka je nan su ce ba za su iya ba. Ka je nan su zaunar da kai su dinga sanyaya ciwon, su gama cin kuɗin ka su ce wannan abin yana da ƙarfi, sai ka je wuri kaza. Su ma su je su buga su buga, wasu su ga kai an tsotsai ka da yawa, bari su kora ka kai gaba. Ka gama kewaye kewaye cikin duniyan, ƙarshen ka je ka mutu a hannun Allah. Ka mutu a inda ba la ilaha illallah, kuma su gama karɓan kuɗin ka, ko ka kai baban ka je ya mutu a can. Wanda ƙarshen ta in ka mutu in ba yana da kuɗin da ko ka ba, sai dai su sa kale da su jefa rami. Wahum yaskharuna min alladhina amanu, suna izgilanci wa masu imani. Li faqrihim ka Bilal wa Suhaib yastahzi'una bihim wa yata'alawna. Ya tsaya ne. Hankali saboda dole ya canza shi. Ya yi ka zo ka ji wannan kayan yaki. Shi kenan. Zuyina kowanne ne?
To irin su wa yata'alawna alaihim, suna masu girman kai akan wa'annan mu'minai bil mali. Wallazina taqaw shirka, wanda suka bar shirka da Allah, suka watsar da bokaye da sauran 'yan duniya. Wa hum ha'ula'il fuqara fawqahum yawmal qiyamah. Wannan fakirai su ne sama da su gobe kiyama. Wallahu yarzuqu man yasha. Allah na azurtar da wanda iga dama bi ghairi hisab. Yanzu ba gani sai ka je kila ƙauye ka tada wani mutum shekararsa kaza bai ciwo. Ga shi kai yanzu ba ka shan ruwan famfo, ba ka shan ruwan bohol, ba ka shan ruwan kaza. Shi ko a can ƙauye a ruwan kunya yake sha. Ruwan igala kunu kunu ma daɗi gare shi. Wuya ta yi wuya. Idan ruwa mota ta bi ta cikin ruwan aka duba ba wani ruwa sai shi ije ya samu ruwan tayan mota. Suna da yawa, kaka ce ba ni kaɗai ne wala, duk kusan mun sha. Da wuya ta yi haka da suka dinga ɗiban ruwan mota ta bi ta ciki suka dinga shan ruwan ya mutsa ya yi fari fat. Ta za a yi? Bone ba bajau. Wuya ta kai wuya. Ai rizqan wasi'an fi dunya. Bi an yamlika ainihin almaskhuru. Kila ba mamaki Allah ta idan iya azabtar da su ya canza wa wanda ake iskilancin ya koma shi ne sama. Ba su arziki mai yawa a duniyan ma bi an yamlika almaskhur, wanda ake wa isgilancin ya mallaki minhum ainihin daga gare amwala sakhirina. Ya aka da fir'auna. Shi ne ai gama tara dukin gaba da Allah damƙa ta hannun talakawa. Wa riqabahum, da wuyan su ma gaba ɗaya. Aw fil akhirah, ko can al akhirah, fa yadkhulu al maskhuru minhum al janna. Wanda ake masa isgilanci Allah sai ya kai shi aljanna. Was sakhirina nar. Su kuwa masu isgilancin Allah ya kai su wuta. To na gadan za a haƙura ko zai ƙaru, in ya ƙaru za mu haƙura. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.